Yau ce ranar farko ta gudanar da wannan zanga-zanga ta kwana 10 da matasa suka tsara a Najeriya. Zanga-zanga ce da aka tsara domin nuna fushi na rashin jin daɗin yadda gwamnati take tafiya da wahalhalun tattalin arziki da ake fama da su da kuma koma bayan ci gaban shi kanshi tattalin arzikin. Matasa da dama sun shirya wannan zanga-zanga a yau da suka tsara ta tun cikin watan da ya gabata ake ta tsara ta, kuma tun sanyin safiya suka fito nan bakin babban filin wasa na ƙasa da aka ba su dama cewa su zo. Gwamnatin tarayya ta nemi oda daga kotu cewa bata yadda wani ya hau kan titi ba a Abuja ya gudanar da wannan zanga-zanga. Shi yasa aka ware musu wannan filin wasa na nan babban birnin tarayyar Abuja su zo su gudanar da zanga-zangar. Idan suka gudanar, shikenan, komai za a yi shi a tsara. Amma da suka fito da safiyar yau, sai aka hana su shiga da farko. To kuma daga baya aka ce su shiga, wanda daga baya suka ƙara sauya tunani cewa ba za su shiga ba, kar a je ko tarko aka yi musu su shiga kuma a kasa fitowa lokacin da ya kamata. A bayan motocin nan ga wasu dogayen manya-manyan motoci can, bas bas cike da wasu masu zanga-zangar. Su kuma masu zanga-zanga ne da suke goyon bayan gwamnati, waɗanda suka ce bai kamata a fito wannan zanga-zanga ba a yau. To abun tambayar shine, menene na kawo waɗannan waɗanda suke goyon bayan gwamnati filin da waɗanda suke yi wa gwamnati zanga-zanga suke? Amma dai an yi ƙoƙari, jami'an tsaro sun shiga tsakani, ba su ƙaraso inda suke ba. Kuma kafin nan mun zagaya cikin birnin tarayyar Abuja, manya-manyan wuraren da ake taruwa kamar irin su Eagle Square, irin su Unity Fountain da sauransu, an cike suke da jami'an tsaro waɗanda aka ajiye domin hana matasa taruwa a wuraren. Wannan zanga-zanga an fa halin da ake ciki a Najeriya an shiga ne tun bayan lokacin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fitar da sanarwar cewa ya janye tallafin mai a ƙasar, kuma daga nan abubuwa suka ta'azzara. Ga kuma mutane da nake so in tattauna da su don mu ji ra'ayinsu game da wannan zanga-zanga. Yaya sunan malamin?
Sunana Faisal Sanusi Ibrahim.
Faisal, yaya zanga-zanga?
To, zanga-zanga gashi nan mun fito, mun kafa, mun tsare, kuma za mu raka insha Allah.
Na ga da kamar an tsara za ku shiga cikin filin wasa ku gudanar da zanga-zangar, amma na ga kamar ba a bari ba, duk ga mutane a waje.
Eh, ƙwarai da gaske, an hana shiga filin wasan, amma kuma bai hana mu zanga-zangan ba. Shi yasa muka kafa, muka tsare a nan waje, muna kuma gudanar da zanga-zangar lumana a nan wurin insha Allah.
Yau ce ranar farko.
Sosai.
Da alama kamar mutane da yawa ba su fito ba. Kuna da ƙwarin gwiwa ko wannan zanga-zangar za ta amsu?
A'a, za ta amsu. Zanga-zanga za ta amsu insha Allah. Ka san mutane da dama an ɗan ji tsoro saboda an ɗan tsorata mutane da cewa a polisawa kaza kaza da sauransu. Amma yau da aka cewa mun fito mun yi, mun koma gida lafiya, insha Allah gobe za fi haka taruwa insha Allah.
Muna godiya. Yaya sunan malamin?
Sunana Shafi'u Sa'idu. Sunana Shafi'u Sa'idu.
Malam Shafi'u, gashi an fito zanga-zanga, mai ku ya fito da ku?
Eh, na mun fito ne sakamakon halin da ake ciki a Najeriya. Ana cikin mawuyacin hali na tsadan abinci da yunwa da yau ta addabi kowa. Duk da dai mun sani komai al'amari daga Allah yake zuwa su, to amma kuma mu muna da mun samu matsalar jagor shugabanninmu da ba sa tausaya mana. Shi yasa yau muka fito don nuna takaicinmu da kokenmu a gare su, saboda wannan abun ya faru ne tun bayan lokacin da shugaban kasa Tinubu ya karɓi mulki a Najeriya. Yau wajen shekara ɗaya kenan da ɗan wasu watanni aka shiga mawuyacin hali lokacin da aka cire subsidy, wanda bawan Allah nan ya janye subsidy ne tun kafin ya shiga office. Daga ranar da aka rantsar da shi ya janye subsidy. Tun daga wannan lokacin muke a mawuyacin hali, wanda a da ni nakan yi full tanki na mota ta a ₦10,000 lita 51, amma yanzu idan zan tafi daga nan zuwa Kano, lita 51 nan sai na saye shi sama da ₦40,000, wanda kuma kwata wata albashin da mutum yake ɗauka kwata-kwata nawa ne?
Kuna da ƙwarin gwiwa cewa wannan zanga-zanga za ta sauya al'amura?
Eh, insha Allah, domin a zanga-zanga an fito ta ba don yaƙi ba ne ko kuma don cin zarafin wani ba.
A'a, an fito ne don nuna koke ga gwamnati. Kuma da yawa wasu lokutan ita shi zanga-zangan yakan canza wani abin, wanda kuma mun ga alfanun zanga-zangan tun kafin shiga zanga-zangan. Lokacin da ake ta yunƙuri wannan, su mahukunta sun yi ƙoƙarin gyaggyara wasu abubuwan, wanda mu dai har yanzu abin bai gamsar da mu ba. Muna koke ne yanzu akan dawo da subsidy na man fetur da wutan lantarki da tsadan abinci da hauhawan farashi na kayan masarufi da wasu abubuwan da dama wanda gwamnatin nan ta zo da shi, wanda ba ma jin daɗin sa.
Ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking a wannan tasha ta mai albarka. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu a koda yaushe.